Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Kalar Tawa Uwar, sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawa Uwar, babi na 7. Da raina a ɓace yake, amma tunda muka karyo kwanar layin mu sai na tsinci kaina cikin Allah Allah na ga 'yan uwana. Hango ƙofar gidanmu na yi a cike da maza, da alama wani abun ake. Tunawa da na yi in an yi mutuwa a guri haka zaka ga maza a ƙofa suna kai kawo. Na shiga uku, waye ya rasa a gidanmu? Na ga maza kaca-kaca a ƙofar. Ido na tuni suka raina fata. Ai Hajiya, ƙila dai wani abun ne. Ki kwantar da hankalinki, Bala ya faɗa. Na ce to Bala. Maimakon na tambaye shi sai na gaza tambaya tun da ya iso. Kan ya gama fakin na fice a mota. Ina ji yana tsaya ki yi a hankali. Ai ko bi ta kansa ban yi ba, na kusa kai cikin jama'a. Ina ji waɗanda suka sani suna Rabi'a, amma sam ban kowaiwaye su ba. Haka na danna kai ciki. Ganin Umma na yi da ƙawayenta da jama'a tsakar gidan, ana ta kai kawo ana cin abinci. Ganin hakan na ji hankali na ya ɗan kwanta. To amma me ake? A'a, oyoyo oyoyo, Rabi'atu na. Dazu nake tambayar mamanki ina kike, tace kina gidan ƙawarta. Nace ya za ta barki a ce baki nan ana auren yayanki bake? Daram na ji maganar tata, amma sai na kuma tambaya ya Suleiman ke aure kan ta ban amsa. Umma ta kwalo min kira. Nan na tsuguna na gaishe su da sauran jama'ar da ke gurin. Maza tashi ki je ɗaki na ki buɗe durowa ta ki ɗauko kayan da na ɗinka maku ke da baby, ki sa naki ki shirya. Na so tambayar ta, amma sai ta watso min harara. Tun kafin na kai ga tambayar sumi sumi na tashi na nufi falanta. Ina ta gaisawa da mutane da yan uwanmu. Ina shiga falanta nan na ga su Hafsat da Anti Ruqayya da ɗayan yan uwan babanmu sai kai kawo suke ana hira. Da gudu na nufi inda Anti Ruqayya take da niyyar mata oyoyo, amma sai ta dakatar da ni ta hanyar watsa min harara da tai. Nan na ga duk sun sauya fuska in gidansu, sai sauran da ba su san da batun ba. Ina ga da su muka gaisa sai na wuce cikin ɗaki. Munafikin mutum dai baya sauya halinsa san wallahi. Wallahi kin ji kunya Rabi'a, shine har nake amsa gaisuwar ki tabɗi jam. Lalle wannan shine albasa ta yi halin ruwa. Nan tabbas kin yi halin uwarki, da farko kenan da na taɓa jin albasa ta yi halin ruwa sai a kanki. Kalamanta sosai suke ratsa min kwakwalwata, ga raina da yayi mungun ɓaci da kalamanta, amma ba yadda zan yi don kusan babbar yayar mu ce nesa ba kusa ba ta keta mu. Shi yasa har ta gama surutun ta ban tanka mata ba, don na san halin Anta Aisha, ina yin magana za a samu matsala sosai. Baby, anya kina so na kuwa? Are you sure? Ya faɗa yana kare ma hannayenta da suka sha lalle kallo. Yes, why do you ask that? Bayan abun I know you know me. Gayan ya ƙara rage murya sosai ya ci gaba da rudar ta. Baby, I need you sosai. Kin fi kowa sanin me nake so, amma ban san me yasa kike daina yin mun right ina ba. Bayan kin san auren ki zan yi, ba cutarwa tsakanin mu iye. Nan kirjinta ya fara bugawa sosai, tana son shayar da Haidar zumar ta, amma in ta tuna abin da Hafiz ya mata sam sai ta ji ba za ta iya ba. Baby, are you listening? Nan ta dawo daga tunanin da take ta kalle shi. Trust me. Ba wai ba na son ka ba ne, no, it's not like that. But matsalar shine ina tsoron halinku na maza. I am scared. Murmushi yayi irin tasu na 'yan duniya, ya ƙara ƙasa da murya yana shafa hannunta yana sumbatar su. I won't let you down. Ni ba irin waɗannan mazan ba ne, in kin lura ma ai I am unique koya. Ya kashe mata ido ɗaya har sai da ta dara. Nan ya ci gaba ya lallaba ta, ƙarshe ta bari ya ja motar zuwa hotel. Nan baby ta fara zara ido da tsoro, don tabbas duk iskancinta ba ta taba zuwa hotel ba. Ya kika ja kika tsaya? Come on, mu shiga. No, ina tsoro kar wani da ya san ni ya ganni. I'm afraid. No baby, don't be, we have come this far, please. Don't ruin it for us. Oh, just follow me. Yi gaba da ƙyar take jan kafa. Sun isa reception don neman ɗaki, kwatsam sai ga Hafiz shi da wata zuƙeƙiyar mace. Baby nan ta fara ware ido, don tunda burin sai ya cika kanta bai ƙara yadda sun haɗu ba. Ta bi duk hanyar da za su haɗu, amma abu ya ci tura. Ba abin da ya ɗaga min baby hankali sai ganinsa da wata da ta yi. Shi kuwa gogon sunna kai ya shiga duk kunya ta mamaye shi. Haka na shirya na fita falo, amma sam gun ya gagare ni zama, dan yadda suke hirarsu sun ki jefa min habaici da hararata da suke yi yasa gaba ɗaya hankali na ya tashi na bar falon. Direct gidansu Suwai ba na faɗa, nan ma gidan cike, kai ka ce a gidan ake biki. Mutanen Barnawa an dawo ne.
Nan na tsugunna na gaishe ta, tana ta tsokana ta. Na ce, "Inna, ina Suwaiba?" "Ai dama na san labarin gizo baya wuce Koki, to ki shiga can, tana ɗaki tana sana'ar ta ta kallo." Murmushi na yi na danna kaina cikin murna da jin daɗi. Oyoyo ƙawata, rabin raina. Bata rai ta yi alamun tana fushi, hakan bai hana ni rungumar ta ba saboda na san dama za a rina na tafi ba sallama. Ta yi ta yi na dawo naƙi, hakan ya sa ta daina nema na a waya gaba ɗaya. "Haba kawa, please ki yi haƙuri, forgive your friend please." Abin da ta yi kenan sai na tashi na ce, "Okay, to bara na je na ɗau kayana na koma inda na fito." Nan ta rungumo ni sosai, ta ji daɗin dawowa ta. Nan muka zauna jin labarin yaushe rabo, ya kowa da kowa, yar uwa. Kawai sai na zo na tarar da biki, wai garin ya hakan ta faru ne? Nan sai ba ta gyara zama. Ban san asalin me ya faru ba, amma a jita-jitan da na ji an ce wai yan uwan babanku sun zo sun ma Umma magana, amma sun ta yi fatali da abin da ya kawo su. Ƙarshe dai shi ya Suleiman ne ya zo ya kwance ma Umma, shi fa lalle lalle aure zai yi, ta yi ta yi ta hana shi batun auren yaƙi. Kawai ya ce ya ma je saura sati a ɗaura kan umman ta sani. Ƙarshe ma dai sai da su Inna suka sa baki tukunna Umma ta haƙura ta yarda ya yi auren da ita ‘yar uwar kunnan Saddiƙa. Ni iya abin da na ji kenan. Jin Saddiƙa ya aura ya sa na ji sanyi a raina, na yi hamdala da ajiyar zuciya. Ko ba komai nama ɗan uwana farin ciki cin nasara da ya yi a aurensa. Ke tunanin me kike? Ko Samir ɗin naki na fama kike tunawa? Nan na ji raina gaba ɗaya ya mun ba daɗi. Nan na kwashe labarin komai na faɗa mata. Banda abinki na meye abin damuwa dan yayi aure ya ce baya yi? Haba ƙawata, wa zai ƙi mace kamar ki? Ai sai wanda bai ganki ba. Ina in ya ƙi ki tabbas dubu za su soki, don haka ki kwantar da hankalinki. Shi dama rayuwa ta gaji haka, yau in kai ne gobe ba kai ba ne, bare na san kwanan nan za a sama mai maye maki gurbinsa. Murmushi na yi na ce, "Allah ya sa." Amma yanzu dai mun dan fara soyayya da yayi Salman, sai dai ni har yanzu ban furta mai ba. Zaro ido ta yi, "Kai, wani yayi Salman din? Ba dai wanda na san kin tsana ba, wanda kike yawan mun complain kansa iye?" Rufe ido na yi na ce, "Kya ji da shi, ni bara na koma gida." Dariya ta fashe da shi na fara. Na ga Anti Ruƙayya ɗazu ita da 'yan uwanta, kun gaisa kuwa? Fashewa na yi da kuka tuna yadda wai ni Anti Ruƙayya ke sharewa take harara. O ni me abun kuka akan tambaya? Wai ban ce mata komai ba, na ce, "Zo ki raka ni gida." Bibi tunda ta ga Hafiz take rarraba ido don ta rasa me za ta yi gaba ɗaya. "Sit, me ya faru kake kallon bebin can kake sunkuyawa?" Yarinyar da ke tare da Hafiz ke ma waɗannan tambayoyin ƙasa. Kasa amsa mata yayi saboda raɗaɗi da kishi da ya mamaye mai zuciya. Tabbas yana bala'in son Baby, tunda yake harka da mata bai taɓa samun irin ta ba. Da kwai dalilin da yasa ya guje ta wanda sai gaba zai sanar mata. "Sit, are even listening to me?" Ta dawo da shi daga duniyar tunaninsa. "No, I am fine, baby." Ganin gun wayan yayi ba alamun baby sama inda yake, nan hankalin shi ya ƙara tashi. A ran sai ya ce, "Shikenan, my baby is with another man." Sai ba san ba ta so shiga gidan ba, amma ba yadda ta yi, haka nan tana ji tana gani na sako ta a gaba. Da sallama muka shiga gidan, sai dai ba mu san kowa a dangin babanmu ba, don sa Anti Rukayya duk sun riga sun wuce gidajensu. "Rabu da su Hajiya, kin san dama ni ban so suka zo ba ko auren, dan shi Suleiman din ya dage ne, gayyar tsiya kawai." Daga kalaman Umma na gane akwai abin da ya faru, don banda mita ba abin da suke ita da ƙawayenta. Ganin ban ga an gyara gefen yaya Suleiman ba yasa na kira layinsa. "Salamu alaikum yaya na." Amsawan yayi da alamun yana cikin bacin rai. "Kina ina ne sis, har Umma ta yi ma mutane rashin mutunci?" "Ye, wallahi bana gidan yaya, shigowa ta kenan. Me ya faru? Na dawo na tarar su Umma suna ta maganganu wanda ban gane me suke faɗa ba." "Ba komai sis, komai zai yi daidai. Kin dan gyara gefe na ko? Dan kayan ɗakin ta Daddy ya ce sai next week za su kawo. Mu lallaba nawan." "Ayya, ba komai, bari na shiga na gyara. Ka san yau na dawo gidan ban san da bikin ba." "Kar ki damu, ni ma ban so dama ki ji ki dawo a yi ta ɗaga miki hankali." Na nan muka yi sallama na ajiye wayar. Baby tuni Haidar ya ja ta ɗakin da ya kama masa, duk da tana jin son Hafiz sosai, don har a wannan lokacin sam ta kasa sakin ranta. "Baby, anya lafiya? Naga duk mood ɗinki ya sauya ba kamar ɗazu ba tunda muka shigo hotel ɗin nan. Are you sure? Fine?" "Yes, I'm fine, kawai just tired." Ta faɗa mai tare da zama gefen gadon. Haidar gaba ɗaya ya gama kwaɗaita da ita, sai dai ya rasa me ke damunta. Anya baby bata san wannan guy ɗin na reception ba?
Shi kaɗai yake jero ma kansa waɗannan tambayoyin. A hankali ya matso kusa da ita, ya sa hannayensa ta baya ya rungumo ta, yana bin sassan wuyanta yana kissing. Yana cikin wannan yanayin baby ta ture sa ta tashi tsaye. "I'm sorry, wallahi I can't do it today." Kallon ta yi yana mai da numfashi, ji yake kamar ya mata kuka. Kafin ya yi ƙoƙarin yin wani abu, ta fice a ɗakin. Wani irin takaici da ɓacin rai ne suka darar masa a zuciya. Bibi kuwa tana fita ta tara keke NAPEP. "Ka kai ni unguwar Dosa." "Nawa zaki biya?" Tsaki ta ja ta ce, "Ko nawa ne mu je, kar ka damu." Tunda ta shiga keken nan take sake-sake, especially yanda bata kyauta mu Haidar ba sam. Direct gida ta wuce, tana zuwa bata gaida kowa ba, ta wuce ɗaki ta yi kwanciyarta. Sa'an ta Rukayya ko suna barin gidanmu, gidan su amarya suka wuce direct can Baduko. Banda zagin umma ma ba abin da suke a gurin, don har suna faɗa ma Sadiqa za ta yi da ta sanin zaɓen yayi Suleiman. Ai an riga an gama, ba yadda ban yi da ita ta bar Suleiman ba sam, ta ƙi, ita sai shi ɗan uwanta. Yaya Asiya ke wannan maganar, babbar yayar su Sadiqa. Hunkure ta yi anti Ruqayya jaje da kuma addu'a don sun yi nasarar kawar ma mijinta hankali akan ta gaba ɗaya. Wallahi zancen nan da nake muku, ta dawo gida gaba ɗaya satin ta ɗaya a gida, ko leƙowa bai yi ba bare a ce za a daidaita. Ai da na ji labarin na yi mamaki ɗazu, duk yadda kuke da Rabi a ce za ta saka miki ta nan. Asiya, ki ma Rabi uzuri, san ba laifinta ba ne, laifin na uwarsu ne. Kallonta suka yi cike da tausayi 'yan ɗakin, don tabbas Rukayya na bala'in san Rabi'a, haka ita ma. Wallahi haka ne Rukayya, san ba su yi sa'ar uwa ba ne, su kuma kalar tasu uwar kenan. Allah ya kyauta. Ai yaya, sai kin ga yadda baby ke dress ta je makaranta, zaki san san ba ta da tarbiyya, kuma umman suna gani. Ke Hafsat, maza rufe mana baki, waye sako bakin ki iye? Ko mu din sa'anninki ne? Sun Hafsat ta bar ɗakin tana cinno baki, ta zo tsakar gida, su ma duka kan zancen dai suke. Oh, to mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.